Albarka a cikin wannan waƙa. Sai na yi jinjinar girma, ina fada, sai na yi jinjinar girma, Bauchi nake aiki. Fadar Sarki Lirwanu.
Sunana Alhaji Ado Ɗarimi Garba, ni ne wakilin tarihin masarautar Bauchi. Kamar kowane shekara a daidai wannan lokaci, ranar 30 ga watan 7, mai martaba yakan samu ƙarin shekaru akan shekarunsa na mulki. Kamar yadda kowa ya sani, mai martaba ya zama Sarkin Bauchi ranar 30 ga watan 7 2010, wanda ya kama yau 30 ga watan 7 2014, wanda a daidai wannan lokaci yake cika shekara 14 akan gadon mulki na masarautar Bauchi. Kamar yadda tsarin sarauta ya gada, sarki shine uban jama'a, kuma bisa jagorancinsa an samu ci gaba ta ɓangarori daban-daban. Na farko, an samu ci gaba ta ɓangaren ilimi, an samu ci gaba ta ɓangaren lafiya, an samu ci gaba ta ɓangaren kasuwanci, an samu ci gaba ta ɓangaren al'amura na yau da kullum, wanda kuma zaman lafiya da biyayya da girmamawa wanda aka san mutanen Bauchi da shi, shi ya ja wannan al'amari. Kafin ya zama Sarkin Bauchi, an samu sarakuna da yawa tun daga kan Malam Yakubu har zuwa kansa, wanda yake shi ne na 11. Sannan kuma an samu shugabanci mai nagarta, kasancewan samun gwamnoni da suka yi zamani tare da shi, tun daga kan Dr. Malam Isa Yuguda zuwa kan Abubakar zuwa kan ƙauren Daular Usmaniya, da kuma 'yan majalisa masu nagarta da kuma tunani da hangen nesa. An samu zaman lafiya da haɗa kan al'umma waje daban-daban, ta ɓangaren haɗa kan al'umma masu bambancin addini, ta ɓangaren haɗa kan al'umma wanda suke da addini ɗaya masu bambancin fahimta, ta ɓangaren haɗa kan zumunci, ta ɓangaren wanzar da zaman lafiya tsakanin dukkan al'umma. Kuma a cikin wannan shekara, mai martaba Sarkin Bauchi a yanzu haka yana riƙe da mukamai daban-daban wanda yake riƙe da shi a matsayin sa Sarkin Bauchi. Na farko shine Sarkin Bauchi, kuma shine shugaban majalisar sarakuna na jihar Bauchi, kuma shine shugaban jami'a ta Abuja, kuma yana riƙe da kambu na girmamawa daban-daban daban-daban, abin da ya haɗa da Fellow Nigerian Institute of Builders da Fellow Nigerian Institute of Management, kuma CFR ne wanda shugaban ƙasa ya bashi. Baya ga haka, muna fata mai martaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba a ƙasansa, da kuma wanzuwan arziki da ƙaruwan arziki a tsakanin al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kiriptewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift ɗin birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta Nakan je gidan marayu, yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.